A madadin 'yan uwa da abokanan arziki, zan yi amfani da wannan damar na tura saƙon ta'aziyyata ga 'yan uwa musulmai da suka riga mu gidan gaskiya. Abu na farko, abin da ya faru a jihar Neja, wato a garin Moka. Ambaliyar ruwa inda ta tafi da gidajen mutane da dama. Inda wannan shine mafi ƙarancin asarar da aka yi a jihar Neja. Sakamakon ran ɗan adam shine gaba da komai a daraja, amma an yi asarar rayuka kusan mutum 148. Kuma har yanzu, kamar yadda rahotanni suka fita, ana ce ana ci gaba da neman mutane sama da mutum 400. Da wannan nake jajanta 'yan uwa musulmai waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Ubangiji Allah ya sada su da rahamarsa. Ubangiji Allah ya sa ƙarshen wahala kenan. Kazalika ta nan ɓangaren ma, 'yan wasan jihar Kano bayan sun dawo daga tafiya, ibtila'in hatsari ya afka musu, suka faɗo daga saman gada. An ce kusan mutum 22 ne suka rasa rayukansu. Ubangiji Allah ya ji kan musulmi, Ubangiji Allah ya sa ƙarshen wahalar kenan. In tamu ta zo kuma, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Kazalika ta nan ɓangaren ma, duk da ba kowa ne san me ya faru a jihar Kano ba, a ƙauyen Soyawa da ke local government ɗin Tsanyawa, an sami 'yan bindiga daɗi sun kutsa ƙauyen Soyawa da ke local government ɗin Tsanyawa. Hakan ya faru a daren jiya ne, wato 31 ga watan Mai. Har yanzu babu wani rahoton cewa ko an kashe wani, ko an sace wani, ko an yi garkuwa da wani, ko makamancin haka. Kafin ta kai ga haka, muna roƙon Allah Subhanahu wataala ya ci gaba da bamu kariya a duk inda muke. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Kuma muna kira ga gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ya yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da tsaro a wannan yankin, kafin waɗannan mutanen su fara samun dama su ci gaba da yin ta'addancin su a garin da ta'addancin baya yiwuwa. Allah ya tsare garin.